Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ai partagen bidiyon kinga, ai liking ɗin bidiyon nan. Bidiyon nan yana ɗauke da maganganu masu muhimmanci da yawa. Na farko za yi magana tsakanin Benin da ƙasar Faransa da kuma ƙasa makwabciyarmu Najeriya. To yan uwa, abin da nake so in faɗi wannan wurin. Na farko dai bari in ɗauko da ƙasa makwabciyarmu Najeriya sannan in zo cikin bidiyo kina. Yanzu dai ina son 'yan Najeriya, na san dai yanzu 'yan Najeriya masu hankali kun san inda aka yi da ku. Kun san kaka kuke tahe, kun san me aka ɗauke ku. Yanzu dan Allah dan Annabi, tun da aka yi kurta a Niger, da Faransa ta yi kutsanin cewa za ta kama Niger hari, jiragen Najeriya na kwance cikin ƙasar Benin suna jiran Niger a samu ya baraka su kutso su taho su taya ma Faransa. Amma ga 'yan Najeriya ana ciniki ga turaku, sai an gwada muku imaji cikin ƙasar ku, shugabanninku da su aka haɗa kai a cuce ku. Amma duka jiragen ku da kuka sayi ba su iya unwanin komi ba sai ga ƙasa makwabciya inda aka ci amana. To mu wallahi Niger wallahi da shan Allah ce. Niger ta zan kainuwa da shan Allah, wallahi ba za ku iya komi da Niger ba. Wallahi 'yan Najeriya masu hankali, wallahi ku buɗe idanunku. Wallahi ku buɗe idanunku, ku san inda aka duniya ta sa gaba, ku san abin da aka faɗa muku. Mu wanga labarin ba mu muka zo da shi ba. Labari waɗanda kuka yarda da su ɗin nan, ƙawayen labaran da su suka wallafa labarin nan, in ƙarya ta masu suka yi. Suka ce jirgin Najeriya yau ya tashi zai koma wata Najeriya, tun a lokacin da aka yi kurtan Niger yana Najeriya, da aka ce za a dawo da Bazoum yana Benin. Amma yau da aka yi mutalan kurta, jirgin zai koma ta Benin saboda ba dan waɗanda sojojin yake ba. Ba mu muka hodi ba. Mu je cikin bidiyo na biyu. Wannan ƙasa Benin da aka yi kurta, Allah Ubangiji shi ɗai zai iya hidda Talon. Talon yana cikin tsaka mai wuya. Kaga inda sojojin ga suna da intelligence na Benin waɗanda suka yi ma Talon kudeta. Halbin ga guda biyu, in aka halba bindiga guda biyu, ya kamata a ce sun kashe Talon. In aka kashe Talon yau, ba su suka kashe shi ba, Faransa ta kashe Talon. Da wata ƙasa makwabciya kuma da Najeriya. Su suka kashe Talon. Sannan yan uwa, abin da nake so mu sani. Wanga dukan manipulation da kuka ga bidiyon da ake azo, tsohon bidiyo a azo a ce Talon ya hito ya kurta, amma ce Talon ya kurta ya yi declaration pardon. A ce Talon ya hito ya yi declaration, in ma declaration ne Talon ya yi, to ba cikin gidan tele ya yi shi ba. Kusan da wannan. Wannan declaration SWAT mu dai mun ɗauki cewa tsohon bidiyo ne. Sannan magana ta biyu, magana ta uku. Wannan duka communique da kuka jin sai dai yawo na yi da wannan bidiyo kan da suke azawa, ga wannan ake jiran dare shi. Sojojin Faransa ba su iya shigowa cikin ƙasa Benin da rana. Da dudduba da kai sai an ɗauki hotonka. Shi yasa suke jiran dare shi su yo makiyaji su shigo cikin ƙasar Benin, su zo su haɗu da su da sojojin Najeriya da 'yan tsirarin sojojin Benin. Dan ban ce akwai sojojin Benin tare da su ba. Faransa ce da ita da ƙasa wata makwabciya ƙasanmu, ko in ce ƙasa makwabciyar Benin da Najeriya da Faransa, ko ban faɗi ko wace ƙasa ta, kowa ya san ko ne. To su ne waɗannan a bayan wannan sai da yawo kin. Sai da yawo yanzu wata zan ta Faransa ce 100%. A lokacin da aka wa Embalo kurta, har yanzu ina neman takarda wadda sai da yawo ta yi kwandane kin kurta da aka yi mai Embalo. Ni ina neman wannan takarda wadda ya ganta. Da haka ƴan uwan Afirka, wallahi mu buɗe idanunmu mu san wallahi mu su wane ne, kakana Turawa ke ɗaukan mu. In dai ba baki yana baki ba, don Allah don Annabi jama'a, in ba baki yana baki ba, ka tsaya kai analysis ɗin abin kai da kanka, kai kan ma kai karatu, ka tsaya kai dibi a reality, don Allah don Annabi ka san kakana an ka aje mu. Da haka ƴan uwa, abin da nake kira gare ku, wannan duka manipulation ne. Wannan taron Allah ɗaya zai hidda shi. Kuma waɗannan sojoji su ma Allah kaɗai zai hidda su, saboda akta mai wai suke suna iya wannan kudetar ta zama sanadin su, ta zama sanadin Talon. Dan da an ce muku an kama Talon, to su babu su. Su kuma in suna da hankali, da an to kamun Talon su, da an yi halibi biyu uku su kashe Talon. Ko za a kashe su dai, sai dai wani soja ya ko kuma wani shi saka ne na mutanen Faransa. Amma da shi Talon ba da shi ba. Wannan abin da ke so in gaya muku shine Allah Ubangiji ya tsari.